An tarwatsa babban masana'antar ƙera bama-bamai ta 'yan bindiga gaba ɗaya a yanzu yanzun nan. A Hausawa sun ce idan ka shiga faɗa da zaki, to ba kai ne kake yanke lokacin tsayawar faɗan ba, sai dai shi ya yanke hukunci, domin alƙiyama ka ce ta tsaya. Amma a wannan karan sojojin sama na Najeriya ba faɗa kawai suka yi ba, sun kai wani mummunan hari ga sansanin 'yan ta'adda. A yau manyan 'yan bindiga a jihar Zamfara suna cikin firgici, wasu na gudu, wasu kuma ɓoyewa ma suke, wasu kuma sun zuciyarsu tana tafarfasa suna kuka. Abin da kuka gani a taken labarin nan ba ƙarya ba ne, wannan sautin nasara ne da ke fitowa daga yankunan ƙaramar hukumar Tsafe. An tarwatsa babbar masana'antar ƙera bama-bamai ta 'yan bindiga gabaki ɗaya, wurin da ake haɗa IEDs, wato bama-bamai kenan, makamai da ke hallaka direbobi, manoma da sojoji. A yanzu ya koma toka. Wannan base ɗinsu a yanzu zancen da nake maka ya koma toka. Rahotanni daga dazuzzuka na cewa Bello Turji da abokan aikinsa suna cikin tashin hankali, domin kayan aikin da suka dogara da su wallahi gaba ɗaya sun ƙone. To a yau za mu shiga cikin wannan gagarumin farmaki da ya faru sa'o'i 3 da suka gabata. Mu bayyana yadda sojojin sama suka gano wannan maɓoyar, wani sansani ne da aka kai wa hari, da kuma dalilin da ya sa wannan hari zai iya canza yanayin tsaro a arewa maso gabas ta wannan yanki. Idan kana son fahimtar abin da ke faruwa yanzu, ka danna like yanzu, domin wannan labari na iya kawo waraka ga 'yan Najeriya. Sannan ka tabbata ka danna subscribe, domin za mu gaya maka diddigin yadda aka yi wa 'yan ta'adda a wannan yanki. Mu fara da yankin Zamfara, musamman ma ƙaramar hukumar Zaɓe. Tsawon watanni al'ummar yankin suna rayuwa ne cikin tsoro, saboda IEDs ana ta dasa su a manyan hanyoyi, motoci na ta fashewa, rayuka na ta salwanta, manoma sun rasa yadda za a yi su yi noma, balantana ma su samu abin da za su yi. Amma abin da 'yan bindiga ba su sani ba shine sojojin sama suna kallon su tsawon wannan lokacin da aka kai. Saboda tun wancan operation ɗin da kuma aka kai, radar ta kawo musu duk yadda za su bi. Wannan rahoto ne muke ɗaukowa daga gidajen talabijin da kuma news outlet, ba mu muka ƙirƙiro shi ba. A ranar Lahadi, wato 28 ga wata, idan ba za ku manta ba, a wannan shekara. Bayan samun sahihan bayanan sirri daga wurare daban-daban, jiragen yankin NAF, wato NAF kenan, suka tashi da nufi guda: ba neman 'yan bindiga a ƙarƙashin bishiya ba a je a harbe su, wato neman tushen su. Babban abin da aka nufa shine sansanin Kacalla Dogo. Ashe ba wurin kwana ba ne kawai. Bincike ya nuna cewa wannan sansani shine cibiyar ƙera IEDs, wato bama-bamai kenan, da ake amfani da su a yankin Ɗan Sada Magami. Wannan wuri yana da haɗari sosai. Amma fa ba nan kaɗai ba. An kuma gano wani wuri mai tsoro a Tudun Toba, inda 'yan bindiga suka yi zaton babu wanda zai iya taɓa su, su ma a nan ɗin, a cewar dakarun hulɗa da jama'a na NAF, wato Air Force Commander, wanda yake jagoranci a ƙarshen Ahmad Jodaim. Na'urar leƙen asiri sun gano ana yawan motsi a wannan waje. To sai aka gano cewa wannan cibiyar ita ce take ba da umarnin sadarwa da suke yi a tsakaninsu. Nan take jirgi ya kai hari, kuma bai yi mistake ba, kuma bai yi kuskure ba. Nan take ginin ya rushe ya kuma ɓirma ciki, komai aka nuno ya ƙone. Amma abin da ya fi ɗaurewar hankali a rai shine abin da ya faru a sansanin Kacalla Dogo lokacin da makamai suka sauko wa masana'antar IEDs ɗin a fashewa ta biyu kenan da kuma ta uku.
Lokacin ne suka biyo baya. Wuta a lokacin wuta ta tashi sama saboda wa'annan sinadaran da suke cikin wannan gu na wannan ƙera IEDs ɗin, dole sai da wuta ta yi sama, komai ya tarwatse. Wannan ne hujjar da ta tabbatarwa matuƙa jirgi da masu nazarin bayanai cewa an samu nasarar yin aikin kuma ya yi sosai, kuma an halaka 'yan bindigar da sansanin su suma a wannan yankin. An halaka su da dama a mutanen 'yan tada ƙayan bayan da suke ƙera wa'annan bama-bamai a wannan wajen. To me yasa ake cewa wannan hari dole ya gigita Bello Turji? Ka fahimci abu guda ɗaya: ta'addanci kasuwanci ne da ake dogaro da shi ko kuma menene? Idan aka rusa wannan masana'antar, ba wai ba an ruguza mutum ɗaya ba ne, an katse jijiyar yankin su da suke aiwatar da wannan aiki. Kaga Turji da Kacalla Dogo abokan aikin juna ne, suna raba bayanai da kuma makamai da duk wani shirin jami'an tsaro a wannan yanki. Rushe wannan cibiya a Tsafe kai tsaye ya raunana aikin Bello Turji a Shinkafi da kuma Ɗan Isa. Lokacin da aka kai harin ma yana da mahimmanci, shi ma yana da mahimmanci. An ce suna shirin fara shekarar 2026 da niyyar kai hare-hare da kuma zubar da jini, amma maimakon haka sun fara kokawa da kuma zaman makokin 'yan uwansu da aka kashe. Wutar nan da ta ci da aka yi bambamai ta ci na 'yan sa'o'i, ta zama wa su wa'annan mutanen yankin, ta zame musu alama ta wani gangamin nasarar da aka yi. Amma fa duk da wa'annan bama-bamai fa da aka kai na yau, to ya kamata jama'a su ankara, saboda mutanen nan ba imani ne da su ba. Ganin yadda su ma aka yi musu ta'adi, to za su yi nuni fa su ma fa yanzu fa suna da ƙarfi. Amma fa tambaya a nan shine, abin da ya faru, shin za su koma garkuwa da mutane ne don su sake gina wannan base ɗin nan da aka ƙona musu, ko kuma wannan shine farkon durƙushewarsu gaba ɗaya? To kai mai sauraro na da nake baka wannan labari, me kake tunani? Shin wannan harin ƙarshen 'yan bindiga ne a Zamfara, ko kuwa za su sake gina wata sabuwar masana'antar ne a daji? Kuma sannan ka ji daɗi wannan nasarar da sojoji suka ci, ko kuma a'a, akasin haka? Idan ka ji daɗi, rubuta mana a comment section. Wannan murƙushe sun kuma da aka yi musu abin da suke yi wa mutane, shi ma duka rubuta mana a section. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Allah kuma ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugabanninmu da suke assasa wa'annan abin, inda hannunsa a ciki yake, Allah ka tona asirin su. Wa'anda za su shiru, Allah sa su shiru. Wa'anda ba su shiryu ba, Allah kai ka sanya za ka yi da su. Ya Allah, mu dai ba wani abin da muke buƙata illa zaman lafiya a Najeriya, saboda wannan shekara da za a shiga.